A cikin ikon Allah, a wannan ƙungiya za ta ci gaba da tallar wannan ɗan takara namu, Dr. Dikko Umaru Radda, kuma ta gwada wa mutane irin cancantar shi da kuma abubuwan da yake iya yi a jihar Katsina idan Allah ya ba shi wannan mulki na a matsayin gwamna. Mun gani a ƙasa ba labari ba, Dr. Dikko Umar Radda sabon shafi. A sanin kowa ne wannan ƙungiya, tun daga yaƙin neman zaɓe da aka yi na shekara ta 2019, mun yi rubuce-rubuce inda muka bayyana ayyukan alkhairi wanda mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya yi, wanda muka fito da aikace-aikacen shi a rubuce kuma da hotuna, wanda wannan littattafai sun yi amfani kuma sun ba da gudunmuwa sosai, sun fayyace wa mutane waye Aminu Bello Masari. A cikin ikon Allah, a wannan ƙungiya za ta ci gaba da tallar wannan ɗan takara namu, Dr. Dikko Umaru Radda, kuma ta gwada wa mutane irin cancantar shi da kuma abubuwan da yake iya yi a jihar Katsina idan Allah ya ba shi wannan mulki na a matsayin gwamna na wannan jiha tamu mai albarka. A sanin kowa ne, kamar ɗan faɗa baya, Dr. Dikko Umaru Radda mutum ne mai ilimi, wanda ya yi karatun shi tun daga primary school har jami'a, tun daga certificate na primary na secondary school, degree da masters da PhD. Alhamdulillahi, kuma ya yi abubuwa da dama lokacin da Allah ya ba shi dama ya riƙe mukamai irin na kamar chairman da ya yi a Charanchi Local Government. Kowa ya san record ɗin da ya bari, wanda yana ɗaya daga cikin wanda ya anshi kyauta a matsayin wanda ya fice daga cikin ciyamomi na wannan lokacin. Da akwai projects da ya yi masu dama kuma masu ma'ana, wanda har yanzu idan ka je Charanchi Local Government za ka gan su a gundumomi daban-daban, especially a cikin garin Charanchi. Sannan kuma lokacin da ya riƙe mukami na wata 8 a matsayin shi na shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, kowa ya san irin rawar da ya taka da kuma gudunmuwar da ya bayar. Alhamdulillahi, a lokacin da ya matsa ya je a matsayin shi na DG a ita wannan hukuma ta SMEDAN, a nan ma ya taka rawa muhimmiya, wanda tun da aka yi wannan ma'aikata ba a samu wanda ya yi wani abu na a zo a gani kamar yadda ya yi ba. Alhamdulillahi, wannan ɗan takara namu yana da abubuwan da za a gwada kuma yana da hazaƙa. Sannan idan a cikin wannan ƙungiya tamu akwai a cikin Dikko Radda Sabon Shafi, akwai shi ma littafi da muke ƙoƙarin wallafawa, wanda in Allah ya yarda wannan littafin ya ƙunshi mafi yawancin maganganun da shi wannan ɗan takara ya yi, irin ci gaban da zai kawo tun daga bayanin tsaro, ilimi da duka dai wasu abubuwa waɗanda suka shige mana duhu ko kuma wanda su ne matsalar jihar Katsina. Kuma daga maganganun shi muka ɗauko su, kuma na san mutanen jihar Katsina za su ga abin da ya yi kuma za su ji abin da ya faɗi, wanda in Allah da za mu yi amfani da wannan kafa mu yaɗa. Ikon Allah, idan aka wallafa wani ɗan gajeren littafi, za mu yaɗa shi duk inda za a je wajen kamfen ko kuma duk inda za a yi wani taro na neman zaɓen shi mai girma ɗan takara Dr. Dikko Umaru Radda. Kuma za mu wallafa shi da harshen Hausa ne, tunda kowa ya san cewa mu mutanen Katsina Hausawa ne mafi yawancinmu. Ko da akwai wanda ba Bahaushe ba, so yana fahimtar ita wannan Hausan sosai. In Allah ya yarda, Abin da wannan ƙungiyar za ta yi, banda shi wannan wallafa wannan littafi da rarraba shi, za ta riƙa yin gangami, wanda a wurin wannan gangami za a samu mutane wanda suke da, kamar misali, malaman addini da shugabannin al'umma na wurare daban-daban. Za mu je gunduma-gunduma ko kuma local government local government a shirya lectures, wanda a cikin lectures da za a yi za a samu masana wanda suka san waye Dr. Dikko Umar Radda, sannan kuma wanda suka san yadda Dr. Dikko Umar Radda ya shimfiɗa abubuwan da zai yi na alkhairi idan ya zama gwamnan jihar Katsina. Za su gamsar da mutane, su yi masu bayani abubuwan da aka sa gaba, wanda kowa ya sani ita rayuwa yanzu kamar yadda mutane suke, za ga cewa zamani ya canza. Ba haka nan ake neman kujera ba. An wuce lokacin da irin neman kujera zai zama kamar irin yadda ka san ana ansan kuɗin gwamnati a raba, a ba wanda ake so, a hana wanda ake so, a hana wanda ba a so. So mulki yanzu da neman matsayi a gwamnati ya wuce wannan. Dole ne a nemi mutum mai capacity, wanda ya san tattalin arziki, ya iya mu'amala, ya san yadda ake jujjuya abubuwa, yadda ake samun abubuwa, wanda duka wani abubuwan ba su yiwuwa sai da experience, sai da ilimi. Wanda insha Allahu kuma shi wannan ɗan takara namu ya ƙware a irin wannan abubuwan, based on kamar yadda na faɗi a baya, qualification nashi na ilimi da kuma gwagwarmayar da ya sha, especially wannan kujera da ya samu ta SMEDAN, wanda kowa ya sani ya goge a irin yadda za a haɓaka ƙananan masana'antu, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutanen Katsina su lura kuma su ankara. Experience da ya samu na wata 6 a wannan ma'aikata, in Allah ya yarda idan ya samu wannan dama ya zo da ita a Katsina, to mutanen Katsina za su yi alfahari, kuma in Allah ya yarda za a bunƙasa ƙananan masana'antu, mutane za su samu aikin yi, wanda kuma duk abin da yake faruwa tun daga insecurity har talauci da ake magana, so daga nan ne ake samun shi, daga inda mutane ba su da abin yi. Dole mutum ya fara tunani na negative, sannan kuma dole wasu abubuwa su biyo baya bayan wannan. So muna roƙon Allah, wannan ɗan takara namu, Allah ya ƙara haska shi, Allah ya ƙara sa mutane kuma su ga alkhairin shi da kuma irin jajircewar da yake da ita, su ba da goyon baya har Allah ya kai mu a gaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.